A ƙa'ida, abu ɗaya da ba ku faɗa ba, a dukkan abincin ruwa shine na farko. A dukkan abincin ruwa shine na farko. Amma da dama mukan yi kuskure, in ana irga abinci ba ma kawo ruwa. In ya zo shi yanzu ka zo kawai kana jin yunwa, sai ka maka ruwa suka ci ba ka raba kalla ruwa za ka ga mini a haka za ka faɗa, saboda ba ka fahimtar ruwa abinci ne. A magana mafi inganci, ruwa abinci ne, balma shine sahun farko a cikin abinci, a cikin sahun farko a cikin abinci. Arama, za ka ba mu misalin da ke bayyana ruwa ne a Ƙur'ani ko da guda ɗaya?
فلما فصل طالوت بالجنود قال قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Inna Allah. Fasharibu.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Jazakumullahu khairan. Misali arama ba mu waye gane hikimar arama na kawo wannan misalin? Faman lam yat'amhu fa innahu minni. Wannan zai zama Suratul Baqara aya ta 249. Falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Lokacin da ainihin Ɗalutu ya fita da sojojinsa, ya ce Allah zai jarrabe ku, kuna cikin halin ƙishirwa, amma zai jarrabe ku da wani tafki na ruwa a nan gaba. Faman shariba minhu, duk wanda ya sha ruwan, falaisa minni, bai tare da ni. Amma wa man lam yat'amhu, kaga sai ya kira alma'u bi ta'am. Wa man lam yat'amhu, wanda bai, kaga sai kira shi ta'am kenan. Ka iya cewa wanda bai koshi ko ya ci daga ruwan ba, saboda cin nan ba wai sai tauna ba, ai ma tauna aka ce ba, ci aka ce, abin da ke shiga ciki. So wanda bai ci wannan ruwan ba to iya tare. Kaga sai ce wa man lam yat'amhu, ai wa man lam yat'amil ma fa innahu minni, iya tare da ni, sai dai wanda larura ta sa ya ɗebi gurfatan biyadi kawai. Kaga a nan gurin an kira alma da at-ta'am. Kalmar ta'am abinci ne, kamar yadda ya zo kullu ta'ami, amma aka kira ruwa. To wannan shine misalin da ke bayyana cewa in ana maganan abinci, a sahun farko ruwa shine. Kuma scientifically hujjoji da dama sun tabbatar da haka. A jikin ɗan adam, according to the USGS, wato United States Government Science, bincikensu ya bayyana cewa a jikin ɗan adam lafiyayye, kashi 60 cikin ɗarin duk jikin mutum ruwa ne. Namiji kenan, baligi namiji, ruwa a jikinsa shine kashi 60 cikin 100, 60% na jikinsa ruwa ne. Mace kuma 55%, 55 cikin ɗarin jikin mace wacce take cikakkiyar mace ruwa ne. Me yasa nata bai kai na namiji ba? Saboda mata sun fi maza fat. Wannan fat din shi ya rage adadin 5% na ruwa approximately a jikinta. Shi yasa za ka ga kai saboda ɗan wannan ƙarancin fat din, sai ka ga kana iya building muscles, sai ka ga jijiyoyin mutum ya training sun, sai ka ga jikinsa ya zama kamar ice. Amma zai wahala ka ga mace ta yi building muscles kamar na namiji. Saboda me? Saboda quantity na fat, kamar ka ce kitse da ke jikinta da sinadarinsa ya fi na namiji. Sannan na biyu, Allah Ta'ala ya bayyana mana daga ruwan aka halicci komai.
Min babil misalin ka ɗauki babban da ma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin. Zai zama suratul Anbiya ko? Aya ta nawa? Aya ta 30. Allah ya muku albarka. Aya ta 30. To kaga waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin. In ka ɗauki ƙasar da muke kanta, da tsandauri da ruwa, wanne fi yawa? Ruwa ya fi. Adadin ruwa ya kai nawa? Ya kai 71%, 71 cikin ɗarin wannan duniyar da muke kanta ruwa ne. Abin da bai wuce 29 cikin 100 ba ne fatsan dauri, amma ruwa ne. Sannan according to the US Geological Survey, suka ce a cikin ruwan kuma 96.5% na ruwan nan kuma ocean ne. Sauran kuma su ne kaɗan, amma ocean shi ne. Yau za ka je muke da irin Atlantic Ocean. Yanzu ka ɗauki misalinsa, daga nan shi ya tashi tun daga wajen Lagos har ya je shi America jikin Atlanta. Ga Indian Ocean, ga Pacific Ocean. To su ne mafiya yawa. Za ka ga sea da river da makaman river su ne ƙanana. So da haka ruwan nan shine komai. In ana magana abinci, mutuna da ruwa.